Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, gani ɗauke da ci gaban labarin kuna King Romance kashi na 5. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo ni masu sauraro. Kar ku manta dai a ci gaba da yi mana subscribe sannan a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Liking, comment da sharing na ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku littattafanmu a kan lokaci. Sai ku biyo mu. Ransa yana raya masa ya share kar a yi taron in dai sai ya buɗe fuskar wannan yarinyar, kuma shi ba buɗar bazar ba. Dida ko guzuma ce haka yake son kayarsa. Dandazon mutanen nan dai da suka zo daga sassa daban-daban na duniya, kowa ya zuba ido ne don ganin wannan kyakkyawan kamu na Kaftin Fuad Mas'ud Jallare da yake ta ɓoyewa yake mana rowar gani. Kaftin muna jira, fara ƙirga masa aka yi ana sakin wani haske mai ɗaukar hankali, inda ya kalli Dida ta haɗe rai take jiran ta ga abin da zai yi. Wata zuciyar na ce masa ya bacar, wata kuma na cewa idan bai buɗe ba ya tabbata don baya son a ganta ne ya ƙi buɗewa. Ya yi wannan tunanin ne cikin few second, hakan ya sa shi miƙewa, kyamaraman yana binsa, ya isa ga Rehana da har yanzu kuka take a rayuwarsa bai ƙaunar kuka, hakan ce ta sanya shi kai hannunsa da ke rawa a hankali. MC na furta, "Bismillah, kowa ya shirya, ready, go." Wani ihu hall ɗin ya ɗauka da tafi, mutane na furta masha Allah, inda gaba ɗaya idanu ya yi kansu ba su ba, shi ma lalacewa ya a kallonta tare da haɗiyar wani yawo. Ganin irin mayan kallon da yake bin Rehana da shi ya sa Dida fusata ta miƙe za ta fice. Ya maza ya cafko hannunta, inda ita kuma Rehana da gayya ta zame ta faɗo jikinsa, ta shige jikinsa sosai tana cewa, "Don Allah Haman, ka ce su daina hasko ni, ba na son haske." Numfashinsa ne ya tsaya cak saboda wani mayan ƙamshi da ya daki hancinsa. Bai san sanda ya ɗora hancinsa a wuyanta yana haɗa muryarsa da ƙare ce, "Ok." Har lokacin hannun Dida yana hannunsa ya ƙi sakinta. Ya ɗago lulun ISIS ɗinsa ya kalli Sadiq da ya kafe sa da ido ya ce, "Ba ta son haske." Murmushi Sadiq ya sallami kyamaraman ɗin tare da rage hasken gurin. Hakan ya ba shi damar tashi da ita a jikinsa, ya zaunar da ita a kujerarta, ya janyo Dida da ta yarfa kanta ta ba wa ƙawayenta haushi, ita ma ya zaunar da ita. A ransa yana rai dalilin da ya sa Hana ta faɗo jikinsa. Gaba ɗaya lissafinsa cikin lokaci ƙanƙani ya kwance, dukkanin illahirin jikinsa ƙamshin turaren Raihana yake, yana sauke masa wata kasala ta musamman, sai ka ce turaren tsafi. Ya sani tabbas shi masoyin ƙamshi ne, but a rayuwarsa bai taɓa jin asalin ƙamshin da ya kashe masa jiki. Ya sani tabbas shi masoyin ƙamshi ne, but a rayuwarsa bai taɓa jin asalin ƙamshin da ya kashe masa jiki farar ɗaya irin wannan ƙamshin ba. Shi dai bai fahimci komai da ake yi a Fulani Day ɗin ba har aka tashi. Sarai Rehana ta san zai iya yarfa ta akan faɗawa jikinsa ta yi da gayya, shi yasa ana tashi bata bashi dama ba. Ta silale ta bi ayarin 'yan gida, shi kuma ya ɗauki amaryarsa Dida da nufin kai ta gida. Suna barin cikin mutane ta ce, "Ita kuma wannan karuwar yarinyar fitsararriya horon waye, ita ma ko training ɗinka ce?" Sosai ya ji kalmar karuwa ta taɓa masa rai, ya yi mata banza, ta kuma haɗiya ta ce, "Ai dama na san shiri ne da haɗin bakinka, saboda ka shirya nuna wa duniya ni ba ni da muhimmanci, ba ni da daraja a wajenka. Shi ne ana wani ziga ka, jikinka har rawa yake, ka wani buɗe mata fuska ka kafe ta da ido, ita kuma dama saboda raguwar maza ce har da wani faɗowa jikinka. Wannan yarinyar ba budurwa ba ce wallahi, itan ma dai hakan take, kuma wallahi ba zan zauna da ita ba." Cikin hasala ya ce, "Haba Jadida, wai me yasa kike magana biyu ne? Me yasa kike son mai da ni ƙaramin mutum? Parent ɗina sun yanke shawarar wannan yarinyar ta zauna a gidanmu har sai mun gama yawon chilling ɗinmu mun dawo sai ta tare. Kin ce a'a, ke gara ta zo ta ringa miki aikin gida, kuma yanzu kin ce ba za ki zauna da ita ba. Ba na son irin haka fa. Ba zai yiwu don kin ga ina son ki, ki ringa min wasa da hankali ba." Cikin fusata ta ce, "Oh, haka ma za ka ce Fuad, ni kake faɗawa don na ga kana so na. Ok, ni ba na son ka kenan da na rabu da masoyana waɗanda suka fi ka komai, na yarda zan aure ka bayan cin amana ta da kai. Haba Fuad, me kake so ka fahimtar da ni? Dama sau da kafan da kake mun saboda kaga baka ga go ahead ba ne, shine tun yanzu za ka fara yi min tsawa akan jakar matarka.
Ye yayi kuma na fahimta, sauke na anan. Bai tsaya ba, bai kuma sake kula ta ba, ya fahimci sai ya koma yi mata yaren shiru za ta fuskanci inda ya dosa. Nema take ta mayar da shi kamar sitiyarin motarsa. Shi kuma ba haka yake ba, ya fi son idan ya nuna maka kai yake yi. Ya ɗauki kambu ya baka, to ka kama girmanka, amma ita nema take sai ta kai shi inda baya so ya kai. Jiya tana niyyar buɗe motar, ya danna mata pin ya ci gaba da driving ɗinsa. Yana ji ta saka masa kuka a duniya, shi kuma rauninsa a kuka yake. Bai ƙaunar kuka, musamman na mace mai abin badawa irin Didat. But duk da haka daurewa bai tsaya ba sai da ya kai ƙofar gidansu. Ya yi fakin, ta kai hannu za ta buɗe motar, ya riƙo ta ta faɗo jikinsa, ya limshe idanunsa yana jin shauƙin filin nata na ƙara narkar da zuciyarsa. A hankali cikin kasalar furuci ya ce, "Sorry please my Dida. Da farko na yi tunanin kin gane abin da nake faɗa miki, but har yanzu na ga kamar kallo na daban kike mun. Na roƙe ki don Allah kada ki ba mu maƙiyanmu damar ganin ɓarkar auren nan namu mai cike da soyayya. Na rantse da Allah, a fam ɗina babu wanda ya taɓa hasaso alkhairin rayuwa ta da ke, amma fa ni kullum cikin kyautata miki zato nake, domin Allah ma da kansa ya ce mu kyautata masa zato. Dida, me yasa kike son idanunki ya rufe akan waccan yarinyar, ki ba da damar yi mana dariya? Wai nawa Hana take? Me take da shi da za ta bani? Yarinyar da nake hasaso ranar da aka haife ta. Lokacin na je Senegal, Dida, ina kallon ranar da aka fito da mahaifiyarta daga theater room. Aka ɗora ta a tawul, Madduba mahaifina ya miƙo min ita, yake ce min, 'Fuad, ga ƙanwa ka samu.' Dida, ni ne mutum na biyu bayan mahaifinta da ya fara ɗaukar ta a duniya, kuma tun ranar ban ƙara sanya Raihana a idanuna ba. Sai da aka haɗa wannan sakaran auren da babu inda za shi. Me kike so? Ni fa na ce miki zan bar Hana a gidanmu har zuwa lokacin da Baffa zai nemi mafitar zamanta, ni kuma na samu damar bore masa. Amma kika ce kar na yi haka, zai yi fushi da ni. Ke kika bani shawara da mahaifiyarki. Gara a yi bikin a tare ku tare, in ya so mu hana ta dama kowace iri, kuma mu mayar da ita 'yar aikin gidanmu. Mu gasa mata aya a hannu yanda ko tafiya ta ba za ta yarda ta dawo ba. Kuma na yarda, to me naki na kishi akan baiwarki?" Kwanciya ta yi a jikinsa tana shafa jikinsa tare da kai hannunta setin antenar tasa, ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Ni ba zan haƙura ba sai kayan min alƙawarin wannan kayan daɗin nawa ne ni kaɗai." Dariya ta bashi, ya kwance zariyar wandonsa ya ce, "Ai dama taki ce, kin ga fa ba ta jin kiran kowa yanzu a duniya sai naki. Kina ambatanta har ta amsa, yanzu sai ki sanya zaki da ita." Zaro ido tai tana janyewa ta ce, "Banda yanzu, ta yi haƙuri ka tafi, na yi maka tanadin farin ciki da yawa my lollipop." Lumshe sexy eyes ɗinsa yana shafa antenna ɗinsa, ya sauke numfashi. Ya kamo hannunta ya buɗe idonsa a kanta ya ce, "Mijinki ne ni fa, ya za a yi ki fara bari na ina kwana da yunwa? Ban ce zan shiga ba, dama aikin Hana ne tunda aka sa biki. Amma ki yi min wasa da ita na samu na fitar. Na tara sha'awa, kar ta hana ni rawar gaban hantsi a first night ɗinmu." Dariya ya bata tana shafa antenna ɗin nasa tana cewa, "Wane first night ne a gurinmu lollipop bayan duk ka gama rarake ni?" Kama kanta ya danna, ta cafki sandarsa da bakinta ta fara tsotsa, ya ce, "Ah, kar ki yi min shari, dama ni sauran wasu na samu, yanzu ne dai zan samu nawa ni kaɗai. Ah my Dida oh." Ɗagowa ta ta cafki bakinsa, shi kuma ya yi maza ya tura hannunsa cikin rigarta. Ya fara ƙoƙarin kamo na shanunta, suka saki ajiyar zuciya suna tsotsar bakin juna. Ya kamo nipple ɗinta mai kama da ƙwandala ya fara mutsutsukawa a hannunsa. Suna sakin ajiyar zuciya tana jin wani fitinannen daɗi na ratsa ta. Yanda yake yamutsa na shanunta a hannunsa, ya fi kowa iya sarrafa na shanunta da headquarter ɗinta. Shi yasa take son rayuwa da shi. Kwantar da kujera ya mata flat, ya ɗage rigarta ya fito da ruguza-ruguzan na shanunta. Ya sa ɗaya a bakinsa yana mulmula ɗaya suna sakin nishi tare. Ya zame wandonsa, ita kuma tana wasa da twins ball ɗinsa zuwa hajiyarsa. Bai cika son wasan ba saboda har yanzu bata wani ƙware a sarrafa shi ba, ta kasa fahimtar inda ake taɓa masa ya haukace. Da wannan ya fi ganewa ya ta kawai gashi ta hana shi dama. Ba shi da mafita, haka ya sake danna mata antenna ɗinsa a bakinta, ta tara masa yawo, ya ringa kaiwa da komowa, yana jin bakin ma ya fi can ɗin daɗi tunda shi akwai yalwar yawo.
Haka ya ringa tura mata narkekiyar abarsa a baki tana ƙaƙari, da ƙyar ya samu ya kawo. Yana sauke ajiyar zuciya ya kwanta a jikinta tsayin minti 5, sannan ya tashi ya sanya tissue ya goge abarsa, ya mayar cikin wando, ya ɗago ta ya ce, "Thanks, my Dida, na rage zafi. Ki je, Allah ya kai mu gobe Friday, but ki haƙura da jibin nan, in an ɗaura gobe ki tare, don Allah, wallahi na matsu." Kin ba shi amsa ta buɗe ƙofar ta fita, tunda ta san ko ta yarda ba zai yiwu ba. Gobe tana da haɗuwa da Alhaji Labaran, kuma kwana za su yi. Ta riga ta yi masa alkawarin sai ya riga angonta shan roman amarci, tunda dai dama shi ta fara sani kafin Fu'ad ɗin. Shi ma juya akalar motar sai ransa wasai da farin ciki, ya kusa zama angon Dida, tare da ƙudurcewa a ransa. Tunda Dida ta zaɓi Hana a matsayin 'yar aikinta, to babu abin da ya isa ya hana zai zuba mata federal warning akan nuna wata alama da za a gane matsayin 'yar aiki take a gidan. Yana zuwa sashinsa ya shige, ya watsa ruwa ya kwanta, ya kira wayar amaryarsa, ya ji tana waya. Mamaki ya cika shi, waya a wannan daren? To da wa take waya ƙarfe 11:30 na dare? Ba shi da amsa, don haka ya buɗe data ya fara kallon status na mutane. Status ɗin Maryam ya fara dubawa, inda ta saka hotunan Fulani Day ɗin. Ya ringa bin hotunan ɗaya bayan ɗaya har ya zo kan wanda ya buɗe Rehana fuska. Ya kafe ta da ido, shi kansa kallon irin kallon da yake wa yarinyar yake, tare da taɓa baki yana raya koma me yake kallo shi da yake da Ferrari ɗinsa. Wanda ta faɗo jikinsa ne ya shigo, ya tashi zaune da sauri saboda yanda ya ji wani yar a jikinsa, yanayin da ya ji yanzu ko da ɗazun abin da ya faru bai ji shi ba. Sake mayar da bidiyon baya ya kafe inda take tura hannunta a ƙirjinsa, tana kwantar da kanta a saman kafaɗarsa, da yanda ta yi masa magana da wani irin sexy tone nata. Ya sauke ajiyar zuciya tare da jin tsaki ya fice a gurin, yana jin wata sabuwar kasala na saukar masa. Kwanciya ya yi kawai tare da kashe wayarsa, bacci kuwa ya ɗauke shi saboda da gaske ya gaji. Cikin baccin ma mutsu-mutsu kawai yake, fuskar Hana kawai ake nuna masa, wai suna kwance a gado tana shafa sajensa tare da ɗora bakinta a kuncinsa. Ta yi kissing nashi, ta buɗe baki cikin muryarta da sai ka kasa kunne kake ji ta ce, "Cherry, idan baka yi ba zan iya mutuwa, in nuna maka ka gani." Lumshe idanunsa ta sake haurawa samansa ta ce, "Na yi maka ƙanƙanta ko? Zan fa iya da wanda ya fi kama. Headquarter ta cike yake da ruwa, an tanade shi ne kawai don ka ji daɗin ka mijina. Ka san me?" Buɗe isis nasa da suka fara canza kalaye a kanta, ta yi masa murmushi mai sake jefa mutum a yanayi, ta sake kissing pink lips ɗinsa. Ta matsar da bakinta daidai kunnensa ta ce, "Wallahi yau ko baka yarda ba sai na sha antenarka. Na ga yanayin girmanta da kaurinta, za ma ta ishe ni ko ta yi min kaɗan. To ma a kan me zan ƙi wasa da kayan wasan da Allah ya halatta min, kamar yadda Allah ya ce matayenku gonakinku, mu ma mazajenmu ai gonakinmu ne." Hannunta ta sa ta fara ɓalle masa button na rigarsa, sai da ta cire shi tsaf ta kama nipple nasa da bakinta ta ɗan tsotsa kaɗan. Ya saki wani nishi mai ƙarfi, ta yi saurin ɗauke bakinta tana masa ‘yar ƙaramar dariya, ta zuge zip na wandonsa, ta zame shi, ta ɓalle button na boxers nasa, ta fito da aliyarsa da ta yi wani girma ta cika wandon, tana wani nishi, ta ɗan dake ta da hannunta duka irin na wasa ta ce, "Wash, Cherry, kayan daɗi na ne." Ta ƙarasa maganar tana kai bakinta kan ɓular antenan nasa ta ƙasa tare da hura masa iska. Ya wani gantsare ya saki ihun daɗi. Yana mutsu-mutsu a cikin bacci, yana runguma filo yana cewa, "Ah shi Hanna." Hannu ya kai ya cafko ta, ta zame tana masa dariya. Ta fice da gudu tana cewa, "Ba sai ka ba, mayan headquarter kawai." Wata zabura yana ihu yana cewa, "A'a, please Rehana, dan Allah karki mun haka, ki zo, wallahi na daina. Ah, wayyo antenna ɗina, please karki kash." Jiya an ɗaka masa duka da ƙarfi ya zabura ya miƙe, ya kalli Sadiq da ke tsaye a kansa. Ya kalli kansa, antenna ɗinsa ta wani miƙe ta ɗaga wandon jikinsa. Da sauri ya ce da Sadiq, "Ina take?" Kallon rashin fahimta ya yi masa duk da ya ji ƙarshen mafarkin nasa, ya ce, "Wace?" Dafa kansa yana kallon agogo, 7:15 na safiya, ya ce, "Ya salam, wai mafarki nake?" Miƙewa ya fara ƙoƙarin yi, yana son saita kansa. Sadiq ya kalli yanda wandonsa yake ɗage ya ce, "Kai dai ka shiga uku King Romans, ban taɓa ganin mutum mayan headquarter irin ka ba. Kalli dan Allah yanda antenarka take a miƙe, wannan matanka sun shiga uku."
Kalmar ce ta fara masa yawo, ya ce, "Matata dai, wai mayan gidi, Allah ya rufa miki asiri, na yi wa mai da alƙawari. Wallahi da sai na rarake miki headquarter yarinya, da sai na tabbatar miki da sunan da kika saka min a mafarki har ya bi ni a zahiri." Sadiq bai sake kula shi ba domin ya san da wa yake, tunda ya ji ƙarshen mafarkin nasa sunan da yake ambata. Bathroom ɗin ya shiga, ya yi wanka, ya yi brush, ya ɗauro alwala, ya fito ya yi sallar asuba. Musabaha suka yi da Sadiq, ya ce, "Ya da ziyarar safe haka, friend?" Ajiyar zuciya ya ce, "Kombis ɗinka ce babu lafiya, wai ba ta son hayaniya. Wannan Fulani day ɗin da ta je shi ne jiya ta kwana da zazzaɓi. Wato guy ɗin nan za ka huta, yarinyar kalar madara ce. Da ka ganta ka ga renon tiles da AC. Ita kamar ba 'yar Afirka ba, wai ba ta son hayaniya. Ni wallahi sai na ji abin bambara kwai, ko da yake komai Allah na aje shi a gurbinsa. Ba laifi ba ne tunda matar Kaftin Fuad Mas'ud Jallar ce." Yana magana yana kallon mood ɗin da aminin nasa zai ba da, but ya kasa gane komai, sai ma tashi da ya fara saka kayansa ya ce, "Bari mu je na ga jikin nata, ai daman an san da hakan, Mudduba ya faɗa min ko taron biki za a yi sai an fitar da ita a gidan, in ba haka ba sai ta yi jinya. Amma su Ami suka ce ita ma sai ta je Fulani dai. Anyway, ta je ɗin, ai ga abin da ya faru nan." Ƙwarai mamaki ya cika Sadiq jin ya ce zai je ya ga jikinta, saboda sanin baƙar zuciyarsa da kafiya irin na arnan farko, amma kuma sai yake ganin ba abin mamaki ba ne tun da dama ai ta kai, kawai so ne ya yi mawa abokin nasa shigar sauri, ba don haka ba shi da yake da Lamborghini me zai yi da taxi? Fesa turare a jikinsa, ya taje sumarsa, suka nufi cikin gidan suna gaisawa da baƙin gidansu daga Senegal da suka zo. A falo ya iske mama suka gaisa, ya ce, "Mamanmu, an ce ‘yarku ba ta da lafiya ko?" Da tsananin mamaki mama ta ce, "Eh wallahi, jiya yarinyar nan ai ta sha wahala. Da har babban ku ya ce a taso ka, sai na ce a barka dai, kai ma ka gaji." Shafa kansa ya ce, "Kuma na daɗe ban yi bacci ba, tana ciki ne ko ta samu bacci?" Ba ita ba, hatta Ammi sakin baki tai tana kallonsa. Zara ta ce, "Da na fito dai bacci take, ban sani ba ko ta tashi yanzu." Nufar ɗakin ya tura ya ji shi a buɗe, ya shiga ya mayar da ƙofar ya rufe. Ɗakin a duhu yake dindim saboda labulan masu asalin nauyi ne, ga kuma duk an kashe gulab ɗin. Haka ya taka ya kai hannu ya kunna hasken ɗakin, ya hange ta kwance a gadon ta baje abinta, daga ita sai rigar bacci baƙa iya gwiwa. Rigar ta janye ta koma cinyarta, yanda ta kwanta ɗin ta tankwashe ƙafarta ɗaya ta baje gashinta saman filo, shi ma baƙi siɗik mai yalwar yawa da tsayi na ban mamaki, tana baccinta peacefully. Daskarewa ya a gurin saboda yanda ta wani wuntsila ta ture duvet ɗin da ya ɗan rufe mata jiki. Ta ja filo ta matse a ƙirjinta ta kuma bajewa, rigar ta kuma janyewa, manyan bambam ɗinta masu faɗi farare sol suka bayyana, ta wani gantsare su kamar ta san yana ɗakin. Wata irin faɗuwar gaba ya rinƙa ji, ransa yana faɗa masa tana sani take masa wannan iskanci. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa da ta yi masa nauyi ya ƙarasa gaban gadon. Sai yanzu ya lura ashe fan ɗin jikinta irin mai shigewa matsi matsin ɗuwawu ne, asalin tsokar ɗuwawunta ta nuno masa. Ya kuwa zube bisa gwiwa ya kai hannu zai taɓa, sai kuma ya janye, yana jin wata mayyar kasala na diran masa. Ba zai iya barin waɗannan kyawawan ɗuwaiwukan bai shafa ba, don haka ya yi ƙundin balar ɗora hannunsa a samansu. Janye hannunsa sai ya ga ta kuma karyar da kai, ya tashi a hankali ya haura gadon, ya zauna sosai, ya janye rigarta a hankali. Ya zuba wa shafaffen cikinta ido da tsukakken ƙugunta, ya lumshe ya sake buɗe su akan faifan headquarter ɗinta, ya sanya hannu a hankali, ya ɗaga fan ɗin ya tura hannunsa ciki da sauri ya cafki belinta. Abin da ya sa ta buɗe idonta tar a kansa, ta kuwa buɗe baki za ta saka ihu saboda wani yanayi da ya ratsa ta, yanda yake murza belin nata. Maza ya kwanto jikinta ya haɗe bakinsu tare da ɗora ɗaya hannunsa saman chest ɗinta. Ta tura hannunsa da sauri saboda azabar da ta ji na ratsa ruhinta. Ta datse bakinta tana ƙoƙarin ture shi, shi kuma ya sakar mata nauyinsa. Ta samu ta ƙwace bakinta cikin mugun tashin hankali ta ture shi. Ya maza ya cafko ta ya haɗa ta da bangon ɗakin. Ta kuma silalewa a ƙasa kawai ta fashe masa da kuka. Za ta yi magana ya ji an taɓa ƙofar. Ya maza ya zauna saman dressing stool ya ɗora ƙafarsa a gadon. Sake taɓa ƙofar aka yi, idanunsa na kanta ya ce, "Ki gyara jikinki, ki sa kayan mutunci sai ki kwanta. Ai wannan iskanci ne da rashin tarbiyya. Kawai ki wani kwanta tsirara sai juye-juye kike a bed. Yanzu haka ma mafarkin ina ki kike, dan na ga alama a wannan jaririn."
Naki har da ruwa saboda ke monitor na 'yan iska ce. Yau ma a nan zan dakata, masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban yadda za ta kaya a wannan littafin naku na King Romance, wanda Umma Hairan ta wallafa, Taskar Hausa Novels ke kawo muku. Mu haɗa wani jikon.